Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Wai maɗigo kike nufi? Haba Nadiya, kike abu kamar ba wayayyiya ba. Sau nawa kin sha kama su Kausar kuwa abin haushin ko a jikinsu. Ranan da na ga tana tura mata candle abin ya bani tsoro. Shine na ce maza maza a maida ni hostel ɗin nan. Candle ba su tsoron ya karye masu a ciki su shiga uku, sai dai a wuce da su asibiti. Bar 'yan iska ko kuma su kanga ɗuwawun a wuta in ya ji hucin zafi ya narke ya tsiyayo waje. Dariya ta fashe da shi ita Nadiya ta haɗa rai. Yo to meye abin dariya? Ba komai, bari in je in nemo kayan miya in girki, sai mun haɗe kawai. Ina kwanciya na kunna waya, kiran mommy na ne ya shigo. Tambaya ta exams ɗinmu ta yi, nan na tsinke da bata labarai har da masu wankan waje da na gani da iƙirarin da suka yi min. Shiru mommy ta yi na 'yan lokaci, a ranta tana gode wa Allah da ya bata yarinya mara rufe mata kowanne asiri. Yaushe za ku gama exams ɗin in aiko a ɗauke ki? Mun gama theory yanzu, sai nan da sati ɗaya za mu dawo mu yi practical kenan. Sai in sun ga dama su ba mu hutun sati 2, in kuma ba su ga dama ba za su ce mu zarce zuwa asibiti posting. Furzo huci ta yi a hankali, Nadi, ko za ki tafi gidan Mommy Safiya? Kar ki kwana a school ɗin nan. Raina na rabuwa biyu. Akan menene Mommy? Ni fa yanzu ban tsoron kowace shegiya Mom. Nadi ta kira sunanta a zuciye. Yes Mom. Ki shirya, zan ma Mommy Safiya magana za a zo a ɗauke ki. Shikenan, don't put her phone. In na haɗa kayan zan ɗauki drop ɗin keke kawai. Shikenan, I give 30 minutes from now, so take care. Tunno baki ta yi don ita bata ga abun tada hankali ba don tana hostel, beside ai su suka yi kutungwilar da aka kai ta. Bye Mom, ta faɗi tana kashe wayar. Uniform ɗinta ta cire ta saka straight skirt da ya ɗan kama ta, shape ɗin mazaunanta sun fito kaɗan, sai ta saka jar vest a ciki, ta saka rigar sanyi mai leda gefen hular rigar sanyi mai gashi hakan nan, ta ɗan ja zip ɗin daga ƙasa zuwa tsakiyar cikinta, ta tattaro gantalalliyar gashinta ta maka masa ribbon wanda da ƙyar ya zauna saboda donƙwafiyar gashin. Ta ɗan rola mini veil a kai, ta goya jakar bayanta, ta ɗauki wani a hannu ta fito. A bakin ƙofa suka haɗe da Ummu. Washe mata baki ta yi, har fitan ya tashi sai ina kuma? Mom ta ce in tafi gida kawai, ranar practical ɗin a kawo ni. Oh yeah, bari in ajiye kayan miyan nan in raka ki gate ko? Jerawa suka yi suna tafe suna hira, amma rabi da kwatan hirar masifa Nadi yake ma Ummu. Ita kam sai da ta sauke murya tana ba ta haƙuri. Duk gungun ɗalibai da suka wuce sai an kalle su sannan ana gulmar Ummu da ta nace ma Nadiya take wulaƙanta ta. Wai ke Ummu, wannan wani irin ƙwaina ne? Ki ɗago ƙafa muyi tafiya. Sai tafiya kike za mu ba za mu ba. Haba don Allah, ke ga ki a wargaje bare in ce neman saurayi kike, don wallahi saurayinki ya ganki a haka sai ya ce ya fasa. Shiru ta yi saboda ganin wani farin bafulatanin anesthetic nurse cikin suit ya yi azaban kyau, yana tafiya iska na kaɗa masa gashi yana gifto su. Wani sassanyen ƙamshin turare ya wuce. Fuyi! Lumshe ido ta yi, wow! Ta saka hannu a hanci ta ɗan ja. Ummu da ko lura da abin da Nadiya ta gani ba ta yi ba ta ce, what? Kyau mana, kin ga wani haɗaɗɗen gaye, la ilaha illallah. Ƙaraf a kunnen mutumin, mamaki abin ya ci gaba da bashi yadda take magana da ƙarfinta. Kallonsa Ummu ta yi. Allah sarki, kin ga aji, ni kuma shirya burge ni da shi. Hayayyaƙo mata ta yi da masifa. Ji banza, son sa kike? Ina son sa ke kike in tsaida shi ki ce masa kina son sa? Ware baki ta yi cikin mamaki. Ke Allah shi kyauta. Ai bata kai ayan maganar ta ba. Ta ce, Malam mai grey suit, kai mutumin nan, ta shiga ƙwalla masa kira. Da sauri Ummu ta toshe mata baki, daidai ya waigo cikin lumsassun idanunsa ya kalle su. Magana kuke ne? Fincike bakinta a hannu Ummu ta yi tana gyaɗa masa kai kamar kutun ƙadangare. Ya aka yi? Dama ce maka zan yi ka yi new crush. Za mu iya samun numban ka? Zaro ido ya yi cikin mamaki, ni ɗin? Eh, ko kana ganin you have mountain view da ba za ka iya cewa ana son ka ba? No really, I like your smartness. Okay, zan iya tafiya? Eh, bayan ka ba mu numban ka ba. Tsir ya shigar da idonsa a cikin nata. ‘Yan lukutayen kumatunta masu sheƙi sun matuƙar burge sa. Free mindedness ɗin ta ya sa shi zama so interested on her. Miƙa mata wayarsa yayi, put your number, I will call you when I get home. Kaɓa baki ta yi, su time manja. Bar wani mun yauƙi bani. Ba ita ba ce. Kallon Ummu ya yi, wacce ta yi saurin ce mata, ni kar ki min sharri. Ina ke kika yi drawing attention ɗina da ko ganinsa ma ban yi ba. Kai Allah raba mu da banza. To shi ɗin muni.
Da shi da kike gudun shi? Kamar ba ke kika ce ya burge ki ba? To ni ina son sa. Ta faɗa da alamar ta yi fushi. Shi kam mamakin kansa yake yanda ya biye wa shirmenta, sosai yake jin tana daɗa burge sa. He like frank person. To tunda ƙawarki ta ce ban mata ba, ni kin yi min, ina son ki, ki bani numban ki. So fuskarta ta yi a cikin tafin hannunta alamar ta ji kunya. No please. Sai sannan ta faɗa masa lambar. Ya rubuta, ta juya da sauri ta kama tafiya. Ɗaga murya yayi kaɗan, suna fa? Nadiya, ta faɗa cikin jin kunya, sai mamakin kanta take, wai yau ita ke jin kunya. Ok, ni kuma Abdulhassan. Bata iya basa amsa ba ta wuce, shi ma girgiza kai yayi. Ya je ƙarƙashin bishiyoyin da suka tara motoci saƙarƙashi ya buɗe, a hankali ya shiga. Suna tsaye a bakin gate jiran keke sai gashi. Sauke glass ɗin yayi, tun daga nesa ya taho a slow har ya ƙaraso gurinsu. Hey, lift! Harara ya ta banka masa. Me haka malam, ka ga mun yi kalan wanda zaka kira ma lift? Jan kalmar ta na ƙarshe ta yi, sai kuma ta yi shiru. A taimako a shigo in dropping naku. No, mun gode, ni ba 'yar iska ba ce. Bana hawa motar namijin da ban sani ba. Har da ni ɗin? Daidai keke MT ta zo wucewa, ta yi saurin tsayar da shi, ta shige ta ɗaga ma Ummu hannu. Bin bayan su yayi a hankali, shi a lankatafir sai ya ga gidansu. Kamar wani magic, shi da 'yan mata ba su dame sa ba. Why the sudden changes? Ita kam tana shiga keken ɗaga hannunta ta yi ta cusa hancinta a hammata. Da sauri ta zaro kanta tana tamke hanci. Bara uba, wai Bunassiru. Wannan in na shiga motarsa ai atmosphere ɗin motar ne zai canja. Hajiya me kika ce? Direban keken ya tambaye ta. To sannu munafuki. Hala da kai na yi ko dai salon jin munafurci. A bar zagina, kina kan abin hawa na yanzu sai in sauke ki. Kutuma, har ka isa? Jan keken yayi ya tsaya. Gashi nan kuma kin gani. Malama, ɗan zo ki fita. Ka san Allah in ka ga na fita a keken nan gawata aka fitar. Dalla ja mu je kafin in manna ma sharri in ce kai min sata. Kashe keken yayi ya zare key ɗin. Ki zauna, bayan magariba zan zo in ɗauke ki keken. Zabura ta yi ita ma ta fito tana masa jaraba. Adams da ke driving a hankali ya fara slow dan ya tabbatar wa idonsa wa yake gani. Take faɗa kamar ƙarya da mai keke. Jan parking yayi daga nesa yana shan kallo a ransa yana faɗin zaki aikata abin da ya fi hakan. Abdulhassan da ke bin bayan su ne ya yi parking da sauri daidai tana ƙoƙarin fincike mayafinta ta yi ɗamara da shi. Da sauri jikinsa na rawa ya ɗaga mata hannu. Don Allah ki yi haƙuri, shiga mu je. Ya faɗi yana buɗe ƙofar motarsa. Da ka sani ka bari na nuna masa iyakansa. Mu je dai. Ƙwafa ta yi ta shige. Wani tsawo ya ji kansa a take ya ce, za ki aika, wannan ƙaramin aikin ki ne. Gaskiya yarinyar kafin ta ɗauko mana magana gwara in ma tufka hanci. A haka ya fusgi motar ya zo ya buɗe su da ƙura. Leƙe ta yi ta glass, dariya ta ƙyalƙyale da shi. Banza mugu. Kallon ta yayi yana gyara zama zai tada motar, cikin al'ajabi ya ce, ke da wa kuma, ko kin san shi ne? Adams ne, gidansu za mu yanzu. Zaro ido yayi, ko dai yana ciki ne? Cikin wa? Ni da ɗan gwamna ai ya fi ƙarfi na. Kallon ta yayi da sauri, ba dai Oga Adams kike nufi ba? Da sauri ya ɗasa yatsun hannunsa alamun tabbatarwa. Ƙwarai, ga colour motar kamar nasa. Meye duk ka wani ruɗe, ka san shi ne? Eh to, kamar ogana yake matsayi, yanzu haka wani kwangila nake nema a wajensa da zan samu kusan 15 million. In na samu. Kaɓa baki na yi na juya masa ƙeya. Kallo na yayi a take ya ji ransa ya tsinke. Ashe ba ajina na tattaro ba, yake faɗi a ransa. Gurin government house ɗin ya kai ni ya bani haƙuri, wai ba zai iya shiga ba amma kawai sai mun yi waya. Duk haushi nake ji. Ina alwadai da banzan halin ya Adams. Gashi yanzu ya sa bawan Allah duk ya susuce. Da ƴar waƙata na shigo. A falo na gansa goye da hannunsa a bayansa yana kaiwa yana dawowa. Kallon san shi sa ban yi ba. Na zo na raɓe zan wuce. Ke, uban wa ya baki izinin hawa motar shi? Ya doka min wani tsawa kamar maƙoshina zai fashe. A hankali na juyo kamar wata classic babe sam ko a gefen kwalana, yanda ka san ba tsawa yayi ba ta ce, hello, kana lafiya kuwa? Ko mu wuce da kai psychiatric? A zafafe ya ɗaga hannunsa na ɓari zai kwafta min mari. Da sauri Mommy da ke saukowa ta ce, kul, ka yi hauka ne? Ƙyam ya tsaida hannunsa yana masa wani irin mazari. Ji yake kamar ya fashe da kuka, ya ji daɗi a ransa. Ni kuma lanƙwashe hannu na yi a ƙirji ina kallon shi. A katsale na ce, ai Mommy da kin sani kin bar shi ya mare ni, amma na maka uzuri fofo. Tana faɗi ta juya ta fara tafiya tana juya bambam. Mommy, kin gani ko? Ɗaga masa hannu ta yi cikin ɓacin rai ta juya ta haye ɗakinta.
Kama kansa yayi ya buga da bango, sai kuma ya dafe da sauri yana jin tsantsan azaba. A hankali wata zuciyarsa ke tambayarsa, to meye damuwarka kai Adam? Afa me zai sa in damu don na ganta a motar wani? Kawai ƙila na ji haushi ne saboda rashin kunyar da ta yi min. Ina shiga ɗaki wayata ta fara ringing. Da sauri na ɗauka, baƙon namba na gani. Ƙas gabana ya faɗi, a zuciya na ce Abdul Hassan. A sanyaye na ɗauka na haye kan gado na kwanta da rungume filo. Na saki ajiyar zuciya duk ba a ce komai ba. A tsorace na ce, "Hello, wai waye?" Dariya ya fashe da shi, "Yauwa sarkin tsiwa, na san za a rina." Ni ma dariyar na yi. Ashe kai ne? Eh, na kira in ji ko kin shiga gida. Na gode, ina ɗaki yanzu na kwanta a kan bed na rungume filo. Allah, sai ka ce wanda ta faɗa soyayya. Faɗa min gaskiya, tunanin wa kike yi? Wait, wai ma samarinki nawa? Kuma wa kika fi so? A ka ji ka. Ni ina da saurayi ne, haba bestie. Ba mu haka, wannan zumuɗin ai love ne. To zumuɗinka nake, shi kenan.